Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saƙon na Masoya Ne, kashi na 4. Bayan shekara 10, Hajiya Halima mahaifiyar Suleiman zaune a falo ita da Nafisa, 'yan mata wacce yanzu shekarar ta 12, tana JS2. Suna kallo a tashar MBC 3. Nafisa na mata surutu tana biye mata. Suleiman ne ya sauko daga saman bene ya musu sallama, ya gaida ummansa, ita ma Nafisa ta gaida shi. Sannan ya nufi teburin cin abinci ya cika cikin shi, ya miƙe ya nufi masallaci. Yanzu ya gama a sabis ɗinsa a bana, aiki yake jira. Bayan tsawon minti 30 ya shigo ya nemi waje ya zauna yana kallon Nafisa, fuskar sa daure, ya ce, ke kin yi sallah kuwa? Kai ta kada Musa ta ci gaba da kallonta. A zuciyarsa kuwa tambayar kan da take, ko me yasa yanzu ya Suleiman ya daina mata wasa da dariya? Yanzu sai dai ɗaure fuska, kullum yana taka tsantsan da ita, ko me yasa oho masa? Har shi bai ji daɗin abin da yake mata ba, amma ya je yana son ta fiye da kanshi. Bai san abin da ke ɗan zai shiga tsakaninsu. Bugu da ƙari ba muharramar shi ba ce, dole ya taka tsantsan don guje ma fitinar sheɗan da kuma kare mutuncin addinin shi. Ya ciwon cikin naka? Da sauƙi umma. Ya shafa ya ce zai dawo ne. Ba ku waya da shi ba ne? Muna yi, ko da ya kira ni. To me yasa baka tambaye shi ba? Ba komai. Ni dai umma, yaushe zai dawo? Sai wani satin insha Allah. Akwai matsala ne? Marar cewa ya kamar ƙaramin yaro ce, umma har kin manta da buƙata ta ta tafiya Nijar? In je in gaida dangin murgayiya. Kallon shi ta yi tare da faɗin, ya manta da buƙatar ka tunda ta sada zumunci ce kuma aikin Allah ne. Ai gani na yi kin fi damuwa da matsalar waccan yarinyar. Ya faɗa yana nuna Nafisa da yasa. Ita kan bata san yana yi ba. Murmushi umma ta yi, in banda abinka ai ita mace ce kuma ai yarinya ce. Ba wani yarinya, kawai kin fi son ta, ya faɗa yana ƙara cewa. Dariya sosai umma take, wanda ya san hankalin Nafisa, wanda ya sa hankalin Nafisa ya dawo kansu. Gani ta yana kallon umma ya wani maraice fuska kamar ɗan ƙaramin yaro. La kun ga babbar shagwaba, ke ina wasa da ke, ya faɗa a fusace. Kawai da kanta ce da sauri ta ci gaba da kallonta. Ita kuma umma in banda dariya babu abin da take yi. Kyale shi Nafi. Baya ya tuna, umma kina son ta raina ni ko? Ya faɗa tare da miƙewa. To ina za ka kuma? Inda ake so na wajen Anti Jamila zan tafi nima. Kai na ma san kila sun rufe gida, bari in yi haƙuri kawai sai da safe. Dariya umma ce mai, sai da safe umma. Gara in kwanta tunda 7 ta yi yanzu. To shikenan yaron kirki, sai da safe. Yana hawa benen yana makale kafada kamar ƙaramin yaro. Ai gara in tafi umma tunda zaɓe kirki na a kusa da ke. Ya faɗa yana dariya. Ita ma umma dariyar ta yi kawai. Yana shigewa ɗaki, kayan bacci ya sa ya kwanta a kan gado tare da ɗaukan wayarsa yana dannawa. Hajiya Halima ta nemi alfarma a bar mata Nafisa ta dawo wajen ta baki ɗaya. A cewar ta ai matar su ce, lokaci kawai ake jira a shafa fatiha. Uban Nafisa bai wani ja ba ya bar ta don ya san ta fi shakuwa da su. Ai kuwa Nafisa ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Nan da nan aka kwaso kayanta ta dawo gidan Suleiman da zama. Baki ɗaya sai dai kullum sai ta shiga gidansu ta gaida iyayen nata. Ta ga ƙannenta don yanzu a ta Jamila ta haifi yara biyu duka maza, da Aliyu da ƙanin Safad. Bayan shekara 2, sannan zuwa ranke daɗe, mai gadi ne ke faɗin hakan, ko kula shi ba ba ta wuce abinta. A hankali ta buɗa ta murɗa a ƙofar falon ta shiga haɗe da sallama. Sanda zuwa uwar ɗaki na, kin da lafiya? Lafiya ƙalau Saratu, ya aiki? Aiki da godiya. Ya makarantar? A hankali ta ce, lafiya ƙalau Saratu, ni fa yunwa nake ji. Kin san ban karya ba na fita. To ranke daɗe, ai na kammala komai, jiran dawowar ki kawai nake yi. Ba ta ƙara faɗin komai ba, ta gaba abinta.
Har ta farawa matar takalan ta ɗan jiyo a hankali cikin murya ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Umma na ciki ne?" A hankali Sa'ad ta ce, "Eh, tana ciki." Da sauri ta wuce ba tare da wani abun ba, tana shiga ɗakin nata. Ta ja ta tsaya tamkar mai nazari. Ɗaki ne na alfarma, ya haɗu ƙarshen haɗuwa, komai ya ji a ɗakin. Babu ce kawai babu, sai ka ce ɗakin wata basarakiya. Kallon ɗaya za ka yi ma ɗakin ka tabbatar da cewa lalle mamallakiyar ɗakin ƙarshe ce a wajen tsafta. Don kuwa komai na zaune ne a muhallinsa. Abun burgewa a ɗakin shine komai ɗakin na girniya ta ƙaramin teburin da ke ɗakin. Hatta jakarta da ta shigo da ita a ɗakin ita ma girin ce. Da alama dai Nafisa tana ƙaunar wannan kala matuƙa. Ɗakin Hamida ne aka bar mata shi bayan an ƙara ƙawata shi. Fara ban ɗaki ta yi, ta yi wanka, ta fita ɗaura tawul tana goge jikinta, tana ‘yan rera waƙarta. Mai ta shafa kaɗan ta feshe jikinta da turare, sannan ta nufi majin kayanta wanda ke shaƙe da kaya makil. Kowane kaya akwai wajensu daban. Lesu nashi daban, atamfa daban, haka dogayen riguna. Ga ƙananan kaya. Tamkar ma sun fi yawa, don kuwa suna taɓo ƙarshen wajen. Mayafai kuwa ga su nan tamkar kasuwa, hijabai ma ga su nan kala-kala. Wata doguwar riga ta ciro bayan ta gama saka ta ta ƙara feshe jikinta da turare. Rigar ta zauna a jikinta, ta yi mata kyau sosai. Fitowa ce tana buɗe ƙofar suka da ido don wata fitowa ta daga ɗaki kenan. A zaure take kallon ta alamar ba ta da gaskiya. Kafin cikin ruwan murya ta ce, "Na yi ne, Umma?" Har ta watsa mata. Ta ce, "Idan ban wani ba za ki gani ne? Nafisa, kina so ki wasa da hankali na ko? Na zama sa ki ko? Wato duk maganar da nake faɗa miki kunnen ki baya ɗauka. Shikenan, mu zuba ni da ke tunda haka kika zaɓa." "Umma, mene miki ne?" "A tambaya ta kike? Ya muka da ke jiya ne? Na ce zan je in gaida Sami in dawo. Da kika je kin dawo, baki dawo ba sai kika kwana a can. Kuma na gaya miki ni ba zan hana ki kwana a can ba. Duk sanda kike buƙata, amma ki riga sanar da ni. Amma ba ki ji, karo na uku kenan kina mana haka. Zan sa kafar wando ɗaya da ke, ki ci gaba." Ta wuce tana ƙara faɗin, "Kuma ki koma ki ɗaura ɗan kwali kafin ki sauko ƙasa." Jiki ya sanye Nafisa ta koma ciki bayan ta ɗaura ɗan kwalin ta fito ta nufi ƙasa. Kai tsaye wajen cikin wajen abinci ta nufa, ko zama ba ce ba ta fito tana washe hakora. A ranki ya daɗe, ya kin fito? Bata ce mata komai ba. Ita dai abincin ta shiga zuba mata tana faɗin, "Yau mutumin ki fa na yi, duba ki gani." "Sa'adu, dan Allah ke shiru, yau bana son hayaniya," ta faɗa cikin wata irin murya tamkar za ta kuka. Bata ƙara cewa komai ba ta gama ta fice abinta. A hankali take cin abincin tamkar ba za ta ci ba. Da gani ka sauran ta ɓace ki. Bata wani ci da yawa ba ta ture farantin tana faɗin alhamdulillahi. Harabar gidan ta nufa cikin tafiyar ta mai kama da ta hawainiya. Tsaye sai ta da hannayenta akan ƙirji. Ƙasa take kallo tana hango abin da ke faruwa. Zaune yake kan kujerar roba ƙarƙashin wata bishiyar lema. Lemo ne kawai a gabansa. Na fawa horse yana ɗan zuƙa lokaci zuwa lokaci. Hannunsa riƙe da jarida yana dubawa. Sanye yake cikin riga da wando wanda ƙanana ne na shan iska. Zagayowa ta zuwa ƙasan inda ta ja kujera ta zauna tana gaida shi cikin natsuwa. Kasa ta yi da ido don da jin yadda ta gaida shi ya san akwai magana a ƙasa. Ile kuwa sai gashi ta ƙara sunkuyar da kai cikin ladabi ta ce, "Ya Suleiman, na Allah alfarmaka nake nema. Dan Allah motar ka za ka ara mini. Yau muka rubuta final exam ɗin mu, jibi kuma ranar Alhamis akwai fati da yan ajinmu suka haɗa mana. Shine nake so in je da motar ka. Zan kwashi ƙawaye na a ciki, mu ma mu je a manyan yara. Ka san goge raini za a yi, kowa yana son a ce shine ya cinye. Dan Allah ya karkace a kaji." Tsaki ya tashi ya bar ta wajen. Kwafa ce a ranta kuwa fari take, "Wallahi sai na ɗauka ko baka yarda ba. Dan ma na tambaye ka shine zaka wani zo mana da feleke." Nafisa ta kasance wankan tarwaɗa ce, ma'ana chocolate color.
Doguwa ce sosai, sai dai tsayinta mai kyau ne da tsari. Tana da shape mai bala'in ɗaukar hankali. Tana da manyan idanuwa masu bala'in kyau, ga su farare tas. Bakinta shi ma ɗan ƙarami ne. Hancinta kuwa har baka. Zagayen fuska gare ta mai matuƙar kyau. Ba ta da tsayin gashi sosai, sai dai baki ne silik mai santsi da laushi. Jikinta kuwa tamkar auduga da tsabagen laushi. Hakanan Nafisa yarinya ce mai bala'in ƙoƙari. Kwakwalwarta ba ƙaramin ja take yi ba tun tana primary school. Malamanta da ƙawayenta na matuƙar santa da ƙaunarta. Kowa Nafisa, kowa Nafisa. Tana da tsafta sosai, ga son wasa da dariya. Sai dai matsalar ta bai wuce rashin kunya da tsokanar faɗa ba. Ga bakar zuciyar tsiya da kafiya, ga riƙo, san ba ta jin magana. Wannan halin nata har yanzu da ta gama sakandare yana nan, babu abin da ya canza, sai ma wanda ya ƙaru. Bayan kwana 2, ya Suleiman, ina kwana? Lafiya ƙalau. Kanta a ƙasa tana wasa da 'yan yatsunta. Tsawon minti 5 ta ɗauka haka kafin ta yi ƙarfin halin cewa, ya Suleiman, maganar motar da ne maka, dan Allah. Daga kausan murya ce, Nafisa, ina so ki yanzu ki ji abin da zan gaya miki. Nafisa, ni mutum ne mai tsananin kishi. Ina da kishi sosai akan abin da nake so. Nafisa, tun kafin ki zo duniya mahaifiyarki ta yi min alkawarin aurenki. Ranar da kika zo duniya, ranar mahaifinki ya ƙara jaddada mahaifina cewa ga matar Suleiman ta zo duniya. Ya kuma ce ya bani ki a matsayin matar aurena a nan gaba. Ina matuƙar son ki da ƙaunar ki fiye da tunanin ki, Nafisa. Mahaifinki ya muna alƙawarin aura miki da zarar kin gama secondary school. Nafisa, a lokaci ɗaya hankalinki ya canja, wanda ban san me yasa ba. Wannan dalilin yasa na canja miki gabaki ɗaya. Na san ke kanki kina mamakin haka. Nafisa, me yasa ba za ki nisa kamar sauran mata ba? Ki dinga jin maganar da ake gaya miki a koda yaushe. Me yasa ke san ba kya jin magana? Duk wani abu da kika san cewa idan har kin yi za a yi miki magana, shi kike yi. Me yasa ba za ki riƙe mutuncinki ba? Ki kame kanki, ki kasance kin girmama kanki. Yanzu tsakaninki da Allah, idan na ara miki mota sai ki tuka ki tafi wajen fati? An gaya miki wannan shine dalili na na koya miki mota? Ko an gaya miki ni ma ban da hankali ne? Ji ke yi tamkar an ɗora mata dutsen Uhudu a kanta saboda nauyin da kalamansa suka yi mata. A gigice ta dago kai tana duban sa, jikinta sai rawa yake saboda tsabagen rudewa da gigicewa. Motsi kaɗan za ta yi jikinsu ya gogi juna saboda yadda ya taso ya zauna gab da ita. Tabbas za ta iya tunawa sanda tana yarinya da mutane ke tsokanar da sunan matar Suleiman. Ke ta kuka tana birgima a ƙasa tana ihu. Har ma daga baya ta ƙwararren ta lura birgima da take yi ne yake sa ana tsokanar ta. Hakan ya sa ta fashewa da kuka tana faɗin, ya Suleiman, wallahi kai yaya na ne. Ba na son ka son soyayya sai na ɗan uwa na jini. Ko kaɗan ban taɓa jin ɗigon son ka a zuciyata da sunan soyayya ba. Sai dai ina jin ka a cikin zuciyata matsayin ɗan uwana. Na Allah kai min adalci, ka cire sona da ƙaunata a zuciyarka, kamar yashi da so da ƙauna irin ta yan uwantaka. Wata gigitacciyar tsawa ya daka mata wadda ya sa ta ruɗewa har bata san sanda ta miƙe tsaye ba. Ai kuwa ta take masa kafa. Wani mugun kallo sakar mata, ni ke gaya ma haka Nafisa? To shikenan, zan gaya wa banki a ɗaura auren tunda kin gama karatun ki, in ya so sai mu je gidanmu mu ci gaba da soyayya irin ta yan uwantaka ɗin kamar yadda kika buƙata. Da gudu ta wuce ɗakinta ta faɗa ta saki wani irin kuka mai cin zuciya. Lalle kam ta cika mara hankali ta saki jiki haka a gidan mutane, har ma samun wajen nata ya wuce gona da iri, har take mantawa da ko ita ɗin wace ce. Lalle ba ƙaramin wauta ta ba. Ta sani cewa ubanta yana da rufin asiri, amma bai ko kama rabi da kwatan na Abban Suleiman ba. Me yasa ta dinga shige musu haka har Hajiya sa ta sha'awar dawowa ta gidan gabaki ɗaya? Tabbas dole ta bar gidan nan a yau ba sai gobe ba. Gabaki ɗaya wani irin kunyar mutanen gidan ne ya lulluɓe ta, ba ma kamar shi uban gayyar Suleiman. Yan kayayyakinta na buƙatar yau da kullum ta shiga loda a akwatinta tana faɗin, ba da ni za a yi wannan kwama talar ba. Gara in koma gidanmu ya fi mini rufin asiri. Ficewa ce daga gidan, ta riga ta san Umma ba ta nan dama, shi yasa abin yi mata daidai.
A falon gidan sai gabaki ɗaya halin gidan babban su ne kawai baya wajen. Da gudu yan kannanta suka yi kanta suna wayoyo, anti Nafisa. Wallahi ni na fara ganin ta. Ba wanda ya riga ni ganin ki ko anti. Gabaki ɗaya ta rungume sa a jikinta tana shafa kansu. Anti Nafi, kin da gidanmu ne? Mun ga ki har da akwati. Na dawo yan kannina, ba zan ƙara nisa da ku ba. Ami na yi ni lafiya kalau na firi. Lafiya na ganki da akwati haka niki niki sai ka ce wata aka koro. Ami na dawo nan, ni ba zan zauna a can ba, ba zan ƙara zama ba. Kada ta je da faɗin, a wani dalili ko hujja za ki aikata hakan? Ko kuwa kawai zuciyar ki ce ta raya miki hakan, ki ga kawai abin da ya dace kenan. Ami ni dai kawai dan Allah ki haƙuri ki bar ni. To shikenan, bari babanku ya dawo sai ki karanta masa, tunda ke kin zama yar karki kenan. Duk irin ƙaunar da mutanen nan suke yi miki, suke nuna miki, yaron nan kamar ya lashe ki. Ai ko ba za ki zauna kyaye alkunya don kyaye alkunya don kowa ba ki yi da shi, ai ya kamata ki yi da mahaifinsa saboda sun game miki komai. Amma da yake ke butuli ce, ke aikin ga kin girma ko shine kika tattaro kaya kika bar musu gidansu, wai kin dawo nan. To can gida za ki nuna musu ko rufin asiri ko kuwa akwai abin da kike takama da shi ne a nan ɗin wanda su ba su da shi. Ni wallahi Nafisa gabaki ɗaya kin canja hali. Anya kuwa? Haka da ta ci gaba da faɗa tamkar za ta ari baki, ta ga Nafisa ta yi tsit kamar ma ba ta wajen. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.